Wa ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce su masu imani suna matsanancin ƙauna ne zuwa ga Allah. Duk wanda ya imani da Allah to yana son Allah sama da kowa. Yau da Allah zai ce yi, sai shugabanka a wajen aiki ya ce kar ka yi, sai ka je gida matanka ta ce kar ka yi, uwarka ta ce kar ka yi, ubanka ya ce kar ka yi, ‘ya'yanka da abokanka suka ce kar ka yi, to tsakaninka da Allah nawa za ka ɗauka? Idan ka ce to Allah madaukin sarki mai haƙuri ne, zai iya ɗaga mana ƙafa sai ran hisabi sai ran gamu, shi ko oga ba zai ɗaga ƙafa ba, to ya zama cewa kai ba mai imani ba ne, domin baka matsanancin ƙaunan Allah. Ƙaunan da ke cikin zuciyanka dangane da Allah madaukin sarki sai ya ja ka ce oga, wannan abin da ke faruwa maganan Allah ne, ni ko musulmi ne, addini na ya hana wannan abin, ba zan yi ba. Kana tsoron ƙila ya baka kwairi ko ya maka makirci, sai ce a dama addinin ku ya hana wannan abu, ai ban sani ba. Kai da Allah ya haƙuri, I'm sorry, sai ɗauko 10,000 ce ya haƙuri, ya haƙuri. Kaga wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haisu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Amma in ka ce a anya ni ba zan iya ba, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗaura ka cikin bala'in da kuma ba za ka iya ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah cewa yau minan nasi man yattakhizu min dunillahi andada. Daga cikin mutane akwai wanda suke riƙon wani da ba Allah ba a matsayin kishiyoyi. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su irin san da suke ma Allah. Mun gano wannan? Suna masu biyayya da ɗaukan umarni irin biyayya da ɗaukan umarnin da ake ma Allah kaɗai. Sai ce walladina amanu ashaddu hubban lillah, su ko masu imani to suna bayyana matsanancin soyayyansu da ɗaukan umarni ne ga Allah kaɗai. Walau yaral ladina zalamu, da za ka ga azzalumai da ke fifita wani Allah akan umarnin Allah, idh yarawna al'azaba, sanda za su yi kicibir da azabar Allah, annal quwwata lillahi jami'a, su sakankance cewa ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne, wa annallaha shadidul iqab, kuma Allah maɗaukin sarki mai tsananin uquba ne. Jama'a, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan ana kallon gaskiya an taushe, malamai na tsoron faɗi, jahilai kuma suna son a gaya masu ɗauka, shugabanni ba son a faɗi gaskiya, so suke yi ƙarya. Malam Albani ya biya maƙaryar ne? Bai faɗi gaskiya ba? Allah bai mai rufin asiri ba? To waɗannan azzaluman ba su sai ranar kiyama sanda za su ga azaba ƙarara, sanda suke cewa suna da ƙarfi, suna da mulki, suna iyawa, za su gane cewa annal quwwata lillahi jami'a. Ganin suke sun mai ƙuba sun kashe shi, kuma Allah zai ce masu wa annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne koma waye. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa kar ku damu wajen faɗin gaskiya da aiki da gaskiya, muddin dai ba ku gayyato son zuciya cikin faɗi da gaskiya da aiki da gaskiyan ba. Ya kasance duk abin da za ka yi, za ka yi ne tsakaninka da Allah a bisa tsarin da Allah maɗaukin sarki ya aiko ya ce a yi. Kar ka zama sakare, ka zama kawai ɗan ƙabilan guzayya. Wa ma ana illa min guzayyata in gawat gawaitu wa in tarshidul guzayyatu arshudi. Kawai kai an ɗauke ka aikin ofis ne, duk abin da ya saba aikin Allah ba za ka yi ba sai aikin ofis. To ka zama ɗan guzayya kenan. Wai shi ɗan guzayya, ƙabilan guzayya yake ma aiki. In guzayya ta shiri ya shiri, in guzayya ta ɓata shi kuma ya ɓata. Kaga wannan akwai matsala kenan. Sai a wagari ƙiri-ƙiri ga musulmi na buƙatan taimako, ga arne na buƙatan taimako, sai ka ce wai ƙa'idan ofis ya ce a taimaki arne a bar musulmi. Baka da kan gado a ƙasan nan. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu shi wannan bai kai ba, eh Allah sarki, shi gona ya kai, eh to Allah sarki. Yanzu kai da ka kai ɗin nan to kuma kana da matsala, kana zagin Allah kullum. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da aular rahamani walada. To wannan ya mai da kai baya, kai kuma zo Allah sarki, ashe kai musulmi ne ko? Eh to kuma kana kullum kana sallah da salati, to Wannan sallan ta ƙara da kai gaba, je ka, kai ne ka cancanta. Wallahi malam, duk musulmi ko imanin shi ya ƙwace shi, domin ko lahira aka ji akwai ceto. Ai in ka ji ceto to an samu matsala ne. Mun gano wannan da kyau ko? Amma da wani dalili imanin ka ba zai cece ka ba. Amma in ka je kai ganganci ka faɗi duka, to wannan kuma laluranka. Amma an ka ɗan zo da ɗan wani abu, to sai a kalli girman Allah sai a cincina ka. Duk laifin da musulmi ya yi don Allah ya kai laifin da Hatib ibn Abi Balta'a yayi ne, sirrorin manzan Allah ya rubuce ya aika makafirai duka. Duka da aka zo da waɗannan sirrori, Sayyidina Umar ya gani ya ce a ai ka shiga uku, yau za ka tafi lahira, wannan munafiki ne. Annabi ya ce rabu da shi, ya je yaƙin Badar, ya gabatar da wani abin arziki. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahad anfusuhum khalidun. Musulmi ya samu ɗan rangwame mana a wajenka, musulmi ya samu sassauci mana. Kai kenan kullun halatul unuf, tsanani. A wannan al'umma na annabi, duk wanda ya samu dama a kanta ya tsananta masa, addan annabi na bin shi cewa Allah ka tsananta mashi. Shi sa kar ku yadda da wannan, ku riƙa so Allah. Kuma duk abin da aka ce shari'ar Allah ne, kar ka ɗan kafa a kai, ka bi kawai. Manyan ƙasar nan sun ce ba su, ka rabu da su. Wallahi in ma sun maku kafan ungulu, akwai ran da malakul mautu zai masu kafan ungulu su ma. Wallahi malam, Allah ya sa mu dace. Malam ce wa qala azza wa jalla, Allah maɗaukin sarki ce habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Allah maɗaukin sarki farkon ayan cewa yi wa alamu anna fikum Rasulallah, ku sani a cikin ku akwai fa manzon Allah. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri la anittum. Sai ce walakinna Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humul rashidun. Fadlan min Allah wa ni'ma. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki habbaba ilaykumul iman, ya soyar da imani cikin zuciyarku. Jama'a, duk mutumin da ka same shi bai iya zuwa majalisin ilimi inda ake baje kolin imani, ba imani ne tare da shi. Zai ƙoƙarin kawo maka wasu hujjoji da wasu dalilai, duk ƙarya yake. Ma dalla man dalla illa ta hujja.